Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 24. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahala, wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahala. Ya Allah, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zama mai sauƙi, kuma kai kana sanya tsanani idan ka so ya zama sauƙi. Nu'aima da ke jin wata ajijiya na neman zubar da ita ƙasa ta faɗa tana mai dafe kanta da sauri. Da kyar ta iya kai hannu domin lalubar bango, sai dai kuma ina. Bai kai ga bangon ba wani duhu ya mamaye idanunta. A take ta zube ƙasa jikinta na karkarwa saboda wani bala'in sara mata da kanta yayi a lokaci ɗaya. Ta ƙaramar gate Yohana ya yi ficewarsa. Hakan ya sa Kubura da ta biyo bayansa ta rasa inda ya nufa. Har babban gate ta je bayan ta gama duba-duba a harabar gidan, amma bata ga ko wata baƙuwar mota ba sai na 'yan gidan kawai. Yanda ta iso gate ɗin a rikici tana tambayar mai gadi sai abin ya bashi mamaki. Amma sai kawai ya bata amsar da cewa babu wanda ya fita. What? Ya ma za ka ce da ni babu wanda ya fita a gidan nan? Bayan na san tabbas idan ba fita ba babu inda zai nufa. Hajiya Kubura, wallahi babu wanda ya fita kamar yadda na sanar miki. Shin ko dai ɓarawo ya shigo gidan ne ban sani ba? Wani takaici ya sake tike Kubura, ba tare da ta bashi amsa ba ta bar wajen tana zuba masa harara. Shi ma tsitai bai sake magana ba, sai dai zuciyarsa fal take da sake-sake. Yohanna fita waje ya yi tiris, da mamakin ganin motocin gidansu, wanda alama ya nuna tsayawarsu kenan, dan yanzu suke ƙoƙarin fitowa. Mamaki ya masifar sake kama shi ganin har da Papa da DPO Emmanuel da yaransa. Tsuke fuska ya sake yi ya nufe su ganin yadda suka tafi ga gate ɗin gidan kai tsaye, don su ɗin ba su gan shi ba. Papa! Ya faɗa daidai lokacin da Papa ya kai hannu zai kwankwasa gate ɗin. A kusan tare suka jiyo gare shi, domin muryarsa mai amo da kauri da ta shiga kunnuwansu. Wata wawuyar ajiyar zuciya suka shiga saukewa a jajjere, musamman ma ɗin Yohan, waɗanda suka san suna cikin gagarumin tashin hankali idan har ba a same shi a gidan ba. Papa kuwa kamar zai kifa don saurin zuwa ga Yohan ɗin. Ya yi wani bala'in rarin motsa ya rungume shi a jikinsa yana faɗin, "Thank you, Lord. My son, are you okay?" "Yes, Papa. What is happening? Me kake yi a nan? Me ya kawo ka Kano?" Yohan ya jera ma Papa tambayoyin yana zare jikinsa daga nasa, tare da bin gatsinsa da 'yan sandan da ke zagaye da su kallon tuhuma. Ya shiga duba jikinsa sama da ƙasa kamar mai tunanin an masa wani abu. Sai kuma ya kama rigar shadda jikinsa yana faɗin, "Yohan, menene wannan?" Wani irin lu da idanu Yohan yayi tare da huro iska daga bakinsa. Cikin ƙosa da abin da ke faruwa ya ce, "Papa, kaya ne mana. Wai me kuke yi a nan wajen ne? Me ya kawo ka Kano?" Cikin tsananin nuna ɓacin rai Papa ya ce, "John, yau kai ne da kayan Hausa a jikinka? Me ke damun kanka da tunaninka?" Sake shiga wani takaicin shi ma Yohan ɗin yayi, dan a take fuskarsa ta sake nuna fushi. Ta yaya yana tambaya, amma ba tare da an bashi amsa ba Papa kuma na sake masa wasu tambayoyin marasa kan gado, sai ka ce wani ƙaramin yaro. A tsawace ya kalli su Solomon da faɗin, "Me kuka zo yi nan na ce?" Yanda ya daka tsawar ba su Solomon kawai ba, hatta Emmanuel da yaransa duk da kasancewarsu 'yan sanda sai da suka razana. Balle kuma 'yan unguwa da suka fara taruwa kallo, gashi Yohan ɗin yana magana ne da yare. Solomon ne cikin rawar jiki da ta baki ya fara masa bayani. "Sa, dama mun zata ko wani abu mara kyau ne ya same ka. Tunda muka tashi muka fahimci baka cikin hotel ɗin. Gashi an duba ko ina amma babu alamar ka. Ma'aikatan kuma duk sun tabbatar mana ba su ga fitar ka ba. Ga kuma wayoyinka su ma mun samu baka fita da su ba. To shine muka yi tunanin ko an yi kidnapping ɗinka ne, shine muka kira boss muka sanar masa." "To da kuka kawo sanan su ne suka yi kidnapping ɗin nawa kenan?" Yohana ya faɗa cikin katse Solomon. Kasa bashi amsa Solomon yayi, dan har ga Allah ba ƙaramin gulma da munafincin su Baba Malam suka kai wajen Fafan ba, akan gaba ɗaya sun janye ra'ayin Yohan ɗin. Amma sun yi bakin ƙoƙarinsu su ga tun zuwansu na farko bai sake zuwa gidan ba, sai dai hakan ya gagara. Kuma jiya a yanda suka bar gidan yana cikin wani yanayi wanda ya sa suka yi suspecting ɗin ko su Baba Malam ɗin ne suka turo aka sace shi. Shi ya sa ma Fafan na isowa maganar gidan suka fara yi masa, shi kuma ya ce su kawo shi. Baba Malam da Kubura kusan a tare suka shiga falon. Shi ya fito ne wajen Yohan ɗin, da yana son su tattauna ta yadda ya kamata Yohan ɗin ya fara neman ilimin da zai taimaka masa wajen bautar Allah. A tunaninsa zuwa lokacin ya gama cin abincin da Nu'aiman ta je kai masa. Da rashin dawata ta bai sa sun zargi komai ba daga shi har Um. A tunaninsu ko bayan ta kai masa ta shiga wajen sa Hajja ne ko kuma wajen Adda. Da sauri ya ƙarasa ga Nu'aima da ya hango a ƙasa wanwar. Ga kuma falon babu alamar Yohan ɗin sai ƙamshin turarensa. Turan abincin ma da ta kawo yana ajiya inda ta ajiye shi.
Ya Allah, ke lafiya kuwa mamana? Me kike yi kwance a nan haka? Babu Malam ya faɗa yana kai hannu ga Nu'aima. Da sauri ya zabu da danjin jikin nata yayi sanyi kalau ya saki. Yayi azumar mai da yatsunsa biyu wajen ƙofar hancinta. Tabbas ba ta numfashi. Ya ambata a zuciyarsa yana ɗago ta gaba ɗayanta. Hakan ya daidai da ƙarasowar Kubura da tun shigowar Baba Malam ɗin tana biye da shi. Sai dai shi bai ganta ba, sai yanzu da ta ƙaraso gare shi da sauri tana faɗin, "Abba, lafiya? Me ya faru da ita?" Cikin tashin hankali Baba Malam ya ce, "Ban sani ba ni ma Khadija. Kin ga miƙo min ruwa don ba ta numfashi." A hanzarce ta ɗauko masa ruwan da Yohana ya sha ya bari. Ya miƙa hannu ta tsiyaya masa. Shafa mana Aiman yayi a fuska, sai dai ko motsi ba ta yi ba, balle a yi tunanin za ta farko. Hankalin Babu Malam ya sake tashi matuƙa, ya ɗago idanunsa da suka yi jajir ya kalli Kubura. "Khadija, maza ki kira min Ahmad ko Malam Ƙarami ko Umar, duk wanda kika ci karo da shi ki ce masa ya fito da mota." Amsa ta da to tana fita da sauri, sai dai maimakon ta wuce aiken da aka yi mata, sai ta samu waje ta laɓe abinta tana wani taɓe baki da sakin murmushin mugunta. Zuciyarta fes akan halin da Nu'aiman ke ciki. Ita ta mutu ko ta rayu hakan ba damuwarta bace a yanzu. Dan ita kaɗai ta san me yasa take bala'in jin zafin yarinyar. Baba Malam da bai san Kubura ba ta tafi aikensa ba, ya ɗauko Nu'aima gaba ɗayanta ya fito. Da sauri Kubura da ta hango shi ta sake miƙewa tana zaro idanu waje. Dan ba ta yi tunanin Baba Malam ɗin zai fito da Nu'aiman ba a yanzu. A tunaninta ko sai ta kira ɗaya daga cikin wanda ya aike ta. Oho, shi hankalinsa ma baya gare ta. Jikinsa na tsima, bakinsa na ambaton Allah, ya nufi harabar gidan. Cikin sa'a kuwa hakan ya daidai da fitowar Malam Ƙarami shi ma daga sashen su Kuburan, hannunsa ɗauke da leda da kiɗin mota. "Aba, lafiya? Me ya same ta?" Malam Ƙarami ya faɗa a ruɗe yana nufo Babu Malam da ke ɗauke da Nu'aima. Da sauri Babu Malam ya bashi amsa da, "Maza buɗe min mota Malam Ƙarami, yanzu ba lokacin sanin mafari ba ne." Cikin sauri Malam Ƙarami ya cika umarnin Babu Malam, ya ƙarasa ga motarsa ya buɗe. Babu Malam na ƙoƙarin saka ta a ciki Kubura ta ƙaraso wajen. Kamar an kira Hajjo, sai ga ta ita ma ta fito daga sashen ta ita da Husna, da alama ma fita za ta yi. A rikice ta nufo su tana tambayar ba'asi, dan ta ga yadda Babu Malam ya saka Nu'aima a motar kamar ba ta da rai. Babu yanda Babu Malam ya iya, dole ya ma Hajja bayani a taƙaice. Kubura na ƙoƙarin shiga motar don a tafi da ita, Hajja ta ture ta gefe ta shiga. Yayin da Husna ta yi cikin gida da gudu tana kwala ma kira tana kuka, dan ita a zatanta Nu'aiman ko ta mutu ne. Saboda yarinya ce karama da bata wuce shekara 9 ba, ita ce auta amarya Abba Musbahu. Fara fitowar mutanen gidan saboda ihun suna yi daidai da ficewar motar da aka saka ta daga gidan. Sai dai suna fitowa idan Babu Malam ya sauka akan su Yohan. Da mamaki ya tsaye da Malam Ƙarami da ke ƙoƙarin hawa titin layin. Buɗe motar ya fita yana faɗin, "Malam Ƙarami, ku je asibitin, ina zuwa. Da alama wajen nan babu lafiya, dan kamar ya haya ne." Daga Malam Ƙarami har Hajja da ke baya riƙe da Nu'aima tana faman jijjiga ta tana tofa mata addu'a, ba su fahimce shi ba, amma Malam Ƙarami ya bi umarni. Cikin nutsuwarsa ya ƙarasa gare su tare da yin sallama, duk da alamar bai nuna na waɗanda ya dace masallamar ba ne, sai dai bai sani ba ko akwai musulmai a cikinsu. Aiko cikin sa'a sai gashi wasu daga cikin 'yan sandan sun karɓa masa, har da ma risinawa suna gaishe shi, don darajar da Allah ya masa ta babban mutum kuma jagora. Ya amsa musu ne idansa na kan Fafa da suke ma juna kallon sani. Kusan a tare Fafa da Babu Malam suka ambaci sunan juna. Pastor Gosh Power, Sheikh Suraj Hashim. Sai kawai suka ga Fafa ya kece da dariya yana tafa hannu. Ya sake nuna Babu Malam yana faɗin, "Da gaske Sheikh Siraj nake gani ana?" Kafin Babu Malam da ke kallon fuskarsa babu yabo babu fallasa ya bashi amsa, Solomon ya ce, "Sa, ai shine mutumin da." Malalacin kallon da Yohana ya masa ne ya hana shi ƙarasawa. Ya yi saurin duka da kansa ƙasa yana haɗiye sauran magana. Kallon Yohan Babu Malam yayi, sai kuma ya sauke wani lallausan murmushi. Cikin halin dattako irin na masu ilimi da sanin ya kamata, ya ce, "Yahaya, ka san shi ne?" Kai Yohana ya jinjina ma Babu Malam, kafin a hankali ya ce, "Mahaifina ne." Sosai alamar mamaki ya bayyana ga Babu Malam, dan fuskarsa ta nuna ƙuru-ƙuru. Ya ce, "Yahaya, da gaske?" Kafin Yohana ya magana, Papa da ya matuƙar tsuke fuska ya matso gaban Babu Malam ɗin yana faɗin, "Me zai sa ya maka ƙarya?" Kamar Babu Malam zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali yana sake daidaita nutsuwarsa. Kusan sakanni 10 kafin ya ce, "Okay, alhamdulillah. Ina ga to mu ƙarasa ciki tun da gashi ka zo gidana." "Never," Papa ya faɗa cikin saurin katse Babu Malam ɗin. Da sauri Yohana ya ce, "Papa, sabida me?" Kallonsa Papa ya da tsananin ɓacin rai. Kamar zai yi magana sai kuma ya shiru, ya sake mai da kallonsa ga Babu Malam da ke murmushi. Babu Malam ya ce, "Ka yi haƙuri, don kai yau sunanka baƙona. Ka cancanci na karrama ka da masauki, da abinci, da abin sha.
Don ko ba komai ka zo ƙasata ne, yankina, kuma gidana. Tsaki Papa ya ja, tare da kallon DPO Emmanuel ya ce, "DPO, ku kama shi, ina son sanin dalilin alaƙarsa da yarona." What? Yohana ya faɗa a zabure yana ƙarasowa gaban Papa. Cikin nuna fasata ya ce, "Papa, me kake shirin yi? Don me zaka sa a kama shi bayan ba a cikin gidansa ka ganni ba, kuma ba tare da shi ka ganni ba? Rufe wa mutane baki, kan na sake jin bakinka a nan. Wannan wasa ne tsakanin manyan daji guda biyu. Ka shiga mota yanzu nan za mu koma Abuja da kai." Babu inda zan je Papa, dan aikina ne ya kawo ni nan. Ban ga kuma dalilin da zai sa na bar shi akan wani dalili mara tushe ba. Ku kuma, ya faɗa yana nuna polis ɗin. Duk wanda ya gigin matsowa kusa da shi, na rantse da Allah sai ya rasa aikinsa. Idan kuma kuna zaton ƙarya ne, ku gwada hakan ku gani. Tashin hankali ne ƙararra ya bayyana a fuskar DPO Emmanuel, dan shi kam an saka shi a tsaka mai wuya. Matsayin Papa a gare shi ya wuce duk yanda ake tunani. Sannan ɗansa Yohan ba sai an faɗa ba. Yana da faɗa a ji a gwamnatin kowace jiha. Saboda rawar da yake taka akan harkar lafiya da ma matsayinsa na babban likita da duniya gaba ɗaya ke ji da gani a yanzu. Don tabbas yaron yana lokaci da lokacinsa. Yahaya, iyaye na da matuƙar daraja ga ɗa. Ka daina tsaurara harshenka ga mahaifinka. Ka ji? Kar ka damu, tsakanina da shi ne. Dan a yau, a yanzu, ya fi ni gaskiya, tunda a wajena ya same ka. Ba a wasa da iyaye. Don haka kar ka sake maida masa magana, ka ji? Babu Malam ya faɗa idanunsa akan Yohan da ke ta faman haɗiyar zuciya da sauri-sauri. Kai kawai ya ɗaga ma Babu Malam, don zuciya ta riga ta zo masa wuya ba zai iya magana ba. Ya watsa magatsin nasa wani shegen kallo, kafin ya raba Papa da Babu Malam ya bar wajen ba tare da yawa kowa magana ba. Papa da ya san menene fushin Yohan ya saurin bin bayansa yana kiransa, amma ko kallonsa bai yi ba balle ya saka ran amsawa. Ya buɗe murfin mota a fusace ya shiga baya, shi ma Papa ɗaya gefen ya zagaya ya shiga yana ci gaba da kiran sunansa. Hakan ne ya saka direban da Solomon saurin shiga suma. Sauran guards ɗinsa da su Emmanuel su ma suka samu mafita, suka nufi nasu motocin ba tare da sun ce da Babu Malam komai ba. Da nauyin numfashi Babu Malam ya sauke lokacin da motocin suka bar kan titin. Yayin da a can ƙasan zuciyarsa yake mamaki da jinjina al'amarin Ubangiji. Yohan ɗin Pastor Goshpawa ne da gaske? Lallai Ubangiji mai yadda ya so ne, a lokacin da ya so, ga kuma wanda ya so. Baban Malam ya faɗa a fili. Ya san tabbas Ubangiji shi ke fidda rayayye a cikin matacce, ya kuma fidda matacce a cikin rayayye. Amma al'amarin akwai ɗimbin ban al'ajabi a cikinsa. Don ya san abubuwa masu yawa game da Papa tun shuɗaɗɗen lokaci kafin ya kai haka. Da wannan tunanin Babu Malam ya koma cikin gida, inda ya tadda duk jama'ar gidan sun fito suna ta taraddadin abin da aka ce ya faru da Nu'aima. Sabon Abdallah ma shirin shiga mota suke za su bi bayansa asibitin. Ganin Babu Malam ya saka su dakatawa, duk suka nufo shi hankali tashe suna tambayar sa ya Nu'aima. Tausayinsu ne ya kama shi, da haka cikin sanyin murya ya kwantar musu da hankali, tare da sanar musu shi ma yanzu zai bi su. Ba su zauna ɓata lokaci ba suka ɗunguma a mota ɗaya, Umar ya ja su, aka bar su a gida suna binta da addu'a. Yohan da tunda suka tafi ya ƙi kula Fafa da ke ta sanya masa magana, ya yi kwance a jikin kujerar hannunsa dafa da goshinsa, cike da tsananin takaicin abin da ya faru tsakaninsa da Nu'aima yau ma. Ya rasa me ke jan hankalinsa ga aikata ma yarinyar wannan banzan ɗabi'ar, abin da ba halinsa ba, amma yana ƙoƙarin ɗabi'antar da shi a gare ta. Sai ma ya ji na yau ya fi masa zafi a rai fiye da na jiya. Da sauri ya kwanto jikin Papa saboda wata hajijiya da ke neman kwasarsa. Sake rikicewa Papa ya a matuƙar ruɗe ya shiga girgiza Yohan ɗin kai kace gani ya baya numfashi. Sosai takaici da hayaniyar Papa suka sake rufe Yohan ɗin. Amma sai ya daure cikin taushin murya da sanyaya ta ce, "Papa, relax please, ina lafiya fa." Da sauri ya rungume shi yana sauke numfashi a jajjere. Su dai su Solo da ke gaba kallon ikon Allah kawai suke. A haka suka ƙarasa hotel ɗin da har yanzu akwai sauran yaran Ima. Da taimakon Papa Yohan ya fita, shi ne ya kama shi har ɗakin da yake. Su kuma su Solomon suka dakata wajen manajan hotel ɗin, suna masa bayanin akan an ga Yohan ɗin su kwantar da hankalinsu. Baba na zaune kusa da Yohan da ke kwance idanunsa a limshe, hannunsa har yanzu dafe yake da kansa. Ya ma rasa wani kalar tunani ya dace akan matsalar nan guda biyu. Alaƙar Papa da Baba Malam da abin da ya aikata ma Nu'aima a karo na biyu. Buɗe idanunsa ya a hankali kan Papa da shi ma ya shiru yana wani tunani can daban. Sai da ya masa kusan kallon sakan 10, kafin cikin nuna kula ya kamo hannunsa cikin nashi yana faɗin, "Papa." Firgigide da hankalinsa tare da kallonsa. Ya ne sake limshe idanu yana buɗewa a kansa. "Papa, dama ka san malam ɗin nan ne?" Yohan, wannan tambayar taka ba ta da muhimmancin samun amsa. Kai ya kamata na san menene alaƙarka da shi.
Kamar Yohana ya faɗa ainihin gaskiya, sai kuma wata zuciya ta gargaɗe shi da yin hakan. Hannunsa ya sake maida cikin na fafansa, cikin kwantar da murya ce, "Papa, akwai abin da nake buƙata a wajensa ne. Shi yasa na kwantar da kaina nake bin sa da sannu har na cimma burina. Sai dai kuma kai gashi ka zo cikin mintuna 10 kacal kana shirin rusa min shirina. Me yasa zaka biyo wasu Solomon dirmansu? Ai ko da suka sanar maka na bata ko tunanin inda za a same ni. Kamata ya ka jira har na dawo ka ji ta bakina. Haba Papa, da girmanka a ƙasar nan, amma kake abu kamar wani mara." Sauran katse shi Papa ya ta hanyar ɗaga masa hannu. Hakan ne ya saka Yohan ɗin haɗiye sauran maganarsa. Papa ya gyara zamansa sosai da cewa, "Na ji na yi kuskure, amma kai ma har da laifinka. Me yasa tuntuna baka sanar mun ba? Bayan ka san ni ɗin mai goyon bayan ka ne akan kowane irin business naka, musamman ma wannan yaƙin." "Ni ma na yi kuskure to, amma ina da dalilin ɓoyewar ai. Da a ce na sanar maka me nake shirin yi, zaka iya ɓata min aiki. Dan kana da gaggawa Papa. Kai ka fi son komai ka yi shi da zafi-zafi a lamarinka. Hakan kuma na taɗiye ka daga nasarorinka. Yanzu da a ce baka zo ba a cikin satin nan zan iya kammala aikina. Amma yanzu kaga ka kawo min togaciya, dan zai fara kokonto a kaina. Kaga kenan sai na sake sabon ginin da zai ƙara yarda da ni 100% kamar farko." Cikin tsananin jin daɗi Papa ya rungume Yohan yana faɗin, "I'm sorry my sweetheart. Kai ɗin ne ba a gane kanka sai ka so. Yanzu dai na yi maka alƙawarin da kaina zan gyara abin da na ɓata. Yau ɗin nan. Kaji?" Dagowa Yohan ya da sauri ya ce, "Papa, da gaske kake yi?" "Ƙwarai kuwa my dear son." Wani lallausan murmushi Yohan ɗin ya saki na jin daɗi. Dan ya fahimci lalle sai ya nuna ma Papa akwai manufa a tafiyarsa da Baba Malam, sannan zai samu nutsuwar damar fahimta addinin Islama, da zai kare kansa nan gaba a wajensu, da ma duk wani da ke cikin ahalinsa da ya san zai kawo masa togaciya. Amma a yanzu ya san duk yunkurin da zai yi sai sun taɗe shi, saboda rauninsa na kasancewa sabo a cikin addini mai ɗimbin haske irin Musulunci. A yau kawai da ya kasance a ciki, jinsa yake kamar wani sabon mutum, kamar darajarsa ta ƙaru. Duk wani nauyin zuciya da kunci da yakan tsinci kansa a baya, yau sai ya ji kamar an saka kwano an kwashe su tas. Jikin Papa ya sake lafiya tare da lumshe ido. Papa ma da ke jin daɗin Yohan ɗin ya fara ɗaukar huɗubarsa ya shiga shafa kansa, cike da jin daɗi da annashuwa. Dan shi ma har zuciyarsa ta gama shirya masa babban aiki akan Baba Malam tsaf. Don isowarsa asibitin aka fara ba Nu'aima da ke su mataimakon gaggawa. Sai dai har su Baba Malam suka iso asibitin bata farfaɗo ba. Hakan kuma sai ya sake ɗaga hankalinsu, musamman ma Hajja da ke ta faman sharɓa hawaye. Cike da kula Baba Malam ya zauna kusa da ita, duk da kunyar ɗan fada da ke tsakaninsu. Cikin taushin murya da nuna ɗimbin kulawa da ladabi ya fara lallashinta da faɗa mata kalamai masu taushi da nutsuwa irin nasu na masu ilimi. Ya nuna mata ko da rasa Nu'aima suka yi, su zama masu haƙuri da gode ma Allah. Dan lokacin da ya ba su ita bai yi shawara da su ba. A yanzu kuwa idan ya karɓe ta ya fi su buƙatar ta ne. Haka ya ci gaba da mata nasiha ta samu nutsuwa ta yi shiru. Abba Musbahu ya zo gabanta ya durƙusa tare da saka hankacif yana share mata hawayen. Ana haka doctor ya fito daga ɗakin da Nu'aima take, ya buƙaci ganin ɗaya daga cikinsu cikin nuna girmamawa a gare su. Abban Abdallah da Abban Sa'adawiya ne suka bi shi ofis. Dan Babu Malam ya nuna kawaicin nasa da ya saba kamar koyaushe, amma zuciyarsa cike take da tsoro da rauni. Yana dai ƙoƙarin danne ta ne da ambaton Allah wajen ƙarfafa imaninsa. A ofis ɗin kuwa likita ya nutsu ne wajen rubuce-rubuce a wata takarda kafin ya maida hankalinsa ga Abba. "Allah ya gafarta malam, zan fara da muku albashir ɗin ta farfaɗo. Sai dai kuma kamar yadda kuka sani, ciwon da ke cikin kwakwalwarta ne ya motsa. Kuma gaskiya a bincikenmu yarinyar nan tana matuƙar buƙatar son ganin babban likita. Idan ba haka ba a koda yaushe za ta iya fuskantar gogewar komai na kwakwalwarta. Saboda tana ƙara girma ne abin kuma yana ƙara faɗi. Musamman ma da ya kasance kamar tana saka ma kanta abubuwa masu nauyi a cikin rai. A duk kuma lokacin da ta shiga kunci, ciwon na ƙara kuɗa ne a cikin kanta. Ba don ma tana samun kula da kuma addu'o'i ba, gaskiya bana zaton yarinyar nan za ta kai wannan shekarun ba tare da ta tsinci kanta a cikin ciwon hauka ba. Duk da dai komai na Allah ne, kuma babu wani bawa da ya isa ya canza ƙaddarar wani bawa daga yadda ta zo a littafinsa. Amma a wannan karan a yi himma sada ta da likitan da ya dace da matsalarta. Mu nan taimako kawai muke bata don dakatar da raɗaɗin a gare ta duk lokacin da ya taso. Amma matsalar ta sake hauhawa take gaskiya." Su Abba duk jikinsu ya sanyi, suka yi ma dakto godiya sosai, tare da tabbatar masa insha Allahu a wannan karan za su yi abin da ya dace. Ya ji daɗin hakan shi ma, har ya sake ɗan musu wasu bayanai akan yanayin yadda ya dace a kula da Nu'aima kafin Allah ya sa a dace da samun likitan da ya faɗa. Dan ya ba su note ɗin da zai taimaka musu wajen ganin makusancin likitan da lokaci-lokaci yake shigowa cikin Kano. Baya kuma duba marasa lafiya a ko'ina sai General Hospital. Don haka ya ba su abin da zai taimaka musu ganawa da wata likita da ke aiki a General Hospital ɗin.
wadda yake da tabbacin ta hanyar ta za su iya ganin doktan. Godiya suka yi masa sosai sannan suka fito. Sai dai su ma ba su faɗa baban malam bayanin komai ba, a ƙoƙarinsu na sanyin wani hoɓɓasa akan jinin yayan nasu, da kullum hidimarsa ke ƙarewa akan nasu iyalin. Su ma wannan karan suna son nuna tasu bajintar akan ɗaya daga cikin jininsa guda ɗaya da Allah ya bashi. Ganin lokacin sallar la'asar ya gabato ya sa Yohana ya buƙaci kaɗaicewa don ya huta. Hakan ne ya saka Papa fita ya bar shi, shi ma ya nufi ɗakinsa da aka kama masa. Yohana ya ɗan sauƙi ajiyar zuciya na miƙewa. Zuwa ya saka ma ƙofar ɗakin ki, sannan ya nufi bayi ya alaula kamar yadda babu malam ya koya masa. Duk da zuciyarsa na kwaɗaituwa ga son zuwa masallaci don ya yi sallah a cikin jama'a, kamar yadda suka gabatar ɗazu a masallacin Juma'a. Amma haka ya haƙura ya daure ya tasa shi kaɗai a cikin ɗakin, kamar yadda aka koyar da shi. Bayan ya idar da sallah a tsanake ya addu'a gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Ya jawo ya kira babu malam. Cikin sa'a kuwa bugu biyu ya ɗaga. Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke wadda har sai da babu malam ɗin ya jiyo ta. Ban yi zaton za ka ɗaga min ba, uncle. Na zata za ka yi fushi da ni bisa kuskuren Papa. Babu malam da fitowarsa kenan daga masallacin cikin asibitin, dan suna idar da sallah kiran ya shigo masa. Ya yi sassanyen murmushi. Ƙaunar Yohan da kyawawan ɗabi'unsa ne suka sake dilmiya shi cikin ƙaunar yaron. Cikin kulawa ce, "Haba ya haya, me zai sa na yi fushi da kai? Ai ko shi ba zan yi fushi da shi ba, dan ya fi ni gaskiya. Da farko ina fatan dai ka gabatar da sallar la'asar. Na biyu kuma ina fatan babu wata matsala tsakaninka da mahaifinka a dalilin ganinka da ya yi a wajena." Limshe idanu Yohan ya yi a hankali yana jingina bayansa da kujera. Cikin so da ƙaunar babu malam da ke ratsa shi, shi ma ya ce, "Alhamdulillah uncle, yanzu nan na idar da sallah. Sai dai ban je masallaci ba. Ina fatan hakan ba laifi ba ne. Dan na yi haka ne saboda ahalina. Ba na son su fahimci ni musulmi ne tun yanzu, dan za su bi hanyoyi da dama wajen kai na ƙasa. Amma idan na samu wadataccen ilimin addinin musulunci, duk da inda suka bullo min zan iya kare kaina." Babu malam da ke murmushi ya sauke ajiyar zuciya. Tunaninka mai kyau ne ya haya. Sai dai sallah a cikin jama'a tana da matuƙar muhimmanci, don haka kar kai sakaci da samun ladan da ke cikin jam'i. Kaji? Zan kiyaye uncle. Alhamdulillah, haka ake so. Mahaifinka fa? Kar ka damu da shi uncle, haka yake da zafi, amma da an fahimtar da shi yana da saurin fahimta. Mun yi magana da shi kuma ya fahimce ni. Kafin ma ya wuce ya ce zai shigo wajenka. Hakan ya ba babu malam mamaki matuƙa, amma sai bai nuna Yohan ɗin ba, ya amsa masa kawai, sannan suka yi sallama. Lokacin da Yohan ke waya da babu malam, a can ma Papa yana ɗakinsa yana waya da uncles ɗin su Yohan ɗin ne, su Uncle Godwin. Ba akan komai suke wayar ba, sai akan babu malam. Kamar yadda Papa ya girgiza da farko ganin Yohan ɗin a gurin babu malam, haka su ma ‘'yan uwan nasa suka girgiza. Amma daga baya sai bayanin da Yohan ɗin ya yi ma Papa ya sanyaya musu rai. Uncle Mike ya yi wata dariyar mugunta yana faɗin, "Wannan ɗin naka fa shegen kansa ne. Ina ga akwai aikin da yake ma turawan nan a ƙarƙashin ƙasa, shi yasa kullum bai damuwa da lamarin kowa sai wannan aikin nasa. A da ba ƙaramin haushi yake bani akan hakan ba. Amma yanzu da na ji wannan maganar, sai na ji ƙaunarsa da son haɗa tafiya da shi. Sai matsalarsa ɗaya ce, yaron yana da taurin kai. Na san ba zai taɓa yarda mu san cikinsa gaba ɗaya ba. Amma a ganina me zai hana mu ma mu yi namu aikin akan wannan Hausa man ɗin? Dan fa multimillionaire ne, kawai baya nunawa ne." Papa ya kwashe da wata dariya kafin ya ce, "Mike, tunanin mu ɗaya. Da haka ku bari sai na shigo Abuja sai mu tattauna da kyau. Yanzu dai matakin farko zan bi shawarar Yohan. Zan je har gida in ba shi haƙuri. Daga haka na ƙulla alaƙa mai ƙarfi da shi. Sauran bayani kuma sai mun zauna a teburin shawara." Duk suka yi na'am da hakan, da haka ya musu sallama ya kashe wayar cike da zumuɗi a ransa. Kaɗan kaɗan sai ya ƙyalƙyale da dariya, don gaba ɗaya zuciyarsa ta gama tsara masa yadda komai zai kasance. To, Papa a dai taka a hankali. Shi ramin mugunta a gina shi gajere don kar ya zama dalilin afkawarka. Abokan hira, kun kula akwai wata jiƙaƙƙiyar tsama ko ƙullalliya tsakanin Baba Malam da Papa tun a can baya? To, ga ƙaddara kuma ta sake haɗa su. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.